من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa musulmi, huɗubar mu ta yau 12 ga watan 12, 12 ga watan 12 fi ayyamin tashrik, 1000 hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama 1444, wanda ya daidai da 30 ga watan 6 shekara 2023 miladiya Isa alaihi salam. ‘Yan uwa musulmi, huɗubar mu ta yau tana magana akan manufan musulunci zuwa ga gina al'umman musulmi da jinƙai da tausayi da kuma jagoranci na so da uhuwa ta musulunci. Godiya ta tabbata ga wanda an mahaliccin nan ya halicci ɗan adam da ruwa, ya sanya shi dangantaka, ya sanya masa dangantaka da sarakuta. Na shaida babu wanda ya cancanta a bauta ma da gaskiya sai shi kaɗai, ba da abokin tarayya. Na shaida Annabi Muhammad annabin mu ne sallallahu alaihi wasallam, manzon mu ne. Iya amincin Allah tabbata gare shi da alayensa. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa musulmi maza da mata, musulunci fa ya kiyaye ɗarmewa a zan abu guda, ya zan yaggiyar musulunci ta zan ita ce ni usura, ma'ana dangantaka guda, ‘yan uwantaka, kuma babu wanda abin da a sanadinta illai zumunci. To ɗan lokacin ga muna da kakar sada zumunci guda biyu, kakar sada zumunci guda biyu ga musulmin duniya: sallah ƙarama da sallah babba. Juma'a wani bi tana biye. To ‘yan uwa musulmi, ga fa lokacin sadar da zumunta. Sadar da zumunta yana da girma fiye da baka tsammani a cikin musulunci. Waton mu'amala ta zumunta mu'amala ce wadda take ta yi daidai da tare da yadda Allah ya tsara hukumce-hukumce, ya aza wata ladabi yadda za a mi sadar da zumunta. Abul Qasim Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ku diba irin yadda ya himmantar da waton dangi. Me yasa? Ku diba, yana farkon manzo, ana ta tara-tara da shi, har ainihin saƙo ya kai ga manyan-manyan ƙasashen duniya na zamani ne. Farkon abin da ya yi lokacin farkon da da'awa ta wadda ta haskake duniya, ana ji ana gani. Amma a cikin haka ne Herakala sarkin Rum, Abu Sufyanu ya je kasuwanci can bayan Annabi ko ya bayyana, kuma shi a sarkin Makka. Herakala ya tambayi Abu Sufyanu, ni a labarin shi wanga da ya taho yana cewa manzon Allah na annabi. Ga ya gindin ɗaya daga cikin manyan-manyan sarakunan duniya, Mulkin Rum, Herakal.
Lokacin da manzancin annabi ya ƙulla, yana ji yana gani, Allah ya cilasta ya faɗi gaskiya. Hirakala ya tambaye shi, yana son ya ji ni Allah labarin, tunda dai ƙasa teta shi Abu Sufyan, gari ne na shi Abu Sufyan, cikin mulki ne na wanda annabi ya bayyana, to ni Allah labari. Sai Hirakala ya ce, shin ni menene wannan mutum ka umurtar ku? Ya dunƙula maganar wanda kariya ya ce an ba shi manzanci annabi na, menene yake umurtar ku? Ya ce ma Abu Sufyan. Sai ce to abin da kan yaka umurtar mu, mu bauta ma Allah guda kan mu haɗa shi da wani. Allahu akbar, Allahu akbar. Mu bar kuma abin da uwayenmu ka yi ka faɗi. Kuma sannan akwai wani abu da yake umurtar mu, yana umurtar mu mu zanka sallah, yana umurtar mu da mu tsare wani gaskiya. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Abu Sufyan yake yana ƙaton mushriki original wannan lokacin ba. Kuma ga yadda sarkin da ina rum ta kai albarkar Makka, sai da girma, sai girma. Amma kun ji abin da ya faɗa wa Malki Hirakal sarkin Rum. Yana umurtar mu kuma mu zan kamun kai, mu zan masu kamun kai. Ku ji ba shekara nawa ya ku jama'a, wanda mutufofi na mutunci na ba. Kuma ya ce mu zan ka sada zumunta. La ilaha illallah. Kun san ko zamanin jahiliya duk iyakar ƙarshen hitina a nan, wanda ya ƙari ka gwaƙe wanda bai da ƙari, wanda bai da ƙari ya kashe mai ƙari, ya kashe wanda adami wanda bai da ƙari. Amma kun ji yana umurta mu mu sadar zumunta. Dama ita ce muke magana yanzu huɗu ba tun ku yi babu ya kalla jama'a. Yanzu sai mu juya baya, kowane mu dukkan kai da ko guda sama da ƙasa mu juya baya. Ya zumunta mu take? Ko mu shiga Qur'ani ba? Ba mu shiga Qur'ani ba, littafin Allah ga nan gaban mu. Ba mu shiga hadisai ba, ga sunan gaban mu. Ya ku ƴan uwa musulmi, Allah Maɗaukakin sarki ya umarci waɗanda al'ummomin da na gabace mu da wanga riƙo na alƙawali, kuma suwa ne? Bani Isra'ila ne. Allah ya ce lokacin da mun ka karɓi alƙawari, mun ka ƙulla alƙawari bani Isra'ila kar su bauta ma kowa sai Allah. Uwaye ba bautar su aka yi ba, babu kalmar bauta ko da azara ga uwa ko uba. Ni aka yi musu ihsana, kyautatawa. Sannan zumuntar ta aka fara magana, sannan da makusanta, sannan marayi. Ai don haka muka kira ga gwamnatin gada Allah ba Najeriya yanzu, shugaban ƙasa, gwamnoninmu musulmi kuka magana. Gwamnonin musulmi, ya ku gwamnoninmu da Allah ya ba musulmi, wallahi ku yi niyya ku gaggauta biyan garatutu. Haka na aka ce mashi koko dai. Ku gaggauta, wallahi ku gaggauta. Akwai musiba tana ƙara musiba. Menene ya ƙara musiba? Ka yi ritaya shekara 35, kanka ya hwari, ka aje babu inda za ka. Kana jiran ƴan nan ka fansho ɗin gaza aka baka, inna lillahi. Kana jiran ɗan garatuton ka ka riƙa ƴan kuɗin gada ba ka ta riƙa ba, ba ka taɓa riƙa ba wajen aiki. A baka ƴan miliyan 2 ɗinka ko 3, ka taho kana ƙumeme a kan gida. Ka yi biya, ka yi biya, sai an kawai ga kuma ɗa ga ɗiya mace uku ko huɗu ko biyu ko guda, ɗiya na nan jangon.
Kana biya kaya kaya lokaci an ciyawa cuta. Allah ya yi mu mai biya gara tutu mutuwa. Sun komo na marayu, wallahi ƙarya ta ƙare ga hukuma. Kwacci dukiyar marayi bai kwashewa lahiya, kuma gwamnati ne ba ta kyawu. Wanga haka take. Saboda ni in ci akwai ɗan sauƙi-sauƙi shi na ka wahalar biya. To yanzu kuɗin sun tashi daga gare, sun mutu. Wasu aka wanda ya mutu, sun mutu sun zama ne na marayu, ma'ana na gado. To in ana saurin jinkirin biyan haƙƙin marayi, haƙƙin yana aka ci, ba a zama lahiya. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum kullum gara jiya da yau. Ku lissafa. Kai wanda za ka kwance a kawo zama lahiya kai ta tusa baka sani ba. To sai zamna babu ka riƙe imanin ka sai lahiya lo hima. To kun ji wal yatama wal masakin, ga a nan yanzu masakin. Allah ka ɗore, Allah ka ɗore wanga taimakon, Allah ka ɗore shi don girman zatin ga mai tsarki. Ka sa a yi don Allah, a bari don Allah. Wa ƙulun nasu suna in ji Allah, ku faɗa wa mutane magana ƙwarai. To kun ji, man kana yu'minu billahi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata, kuma ku ba da, ku tsaya da sallah, ku ba da zakka. Yana daga cikin babban al'amari, yana daga cikin babban baiwar da Allah ya yi ma tsakanin maza, tsakanin maza, ma'ana tsakanin maza biyu ko kuma arwa biyu, namiji da mace. Domin me yasa wace irin ni'ima ta babba? Shi a asalin kowa, duk wanda ka gani ɗan halin na shi a asali, namiji da mace ɗarme, kowane asali gashi shi asalin dangi, shi asalin mi zumunta da Allah ya sanya. Don haka an sanya min soyayya da rahama. Allah ɗaya ka iya kai in banda babu soyayya babu rahama, kana iya zama da mace da ba tusa ma jinƙai ba da tausayi. Kai kana iya zama naqisatul aqal, naqisatul din, ka aje su huɗu kai dai, kai baka san horewa Allah ta ba. Ba ka iyawa, horewa Allah ce. Allah ya ce yana cikin ayoyi ne da ka riba da ka aka ka ga a wato daga cikin ƙudurorin da Allah ya yi ma halitta ta bayi ne, ya ce ya halitta muku daga kawunan ku matattaki don ku zamna da su, ya sanya muku kuma soyayya da jinƙai. Ya ku jama'an musulmi, ku yi hankali da kaɗe zumunta, ku yi hankali da kaɗe zumunta. Ita asalin ne karaba, kusanta, waton akwai ita ka jagoranci, waton shi asalin ƙarfi, ka zan mai ƙarfi, ka iya faɗin magana ko ina ka buga gaba. Kowa ba kusan ba tsoron ka ce kai ɗan wane da wane kake. Ku diba da Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa al'amarin tauhidi da hani ga shirki da kyautatawa zuwa ga uwaye da kusanta da kuma makusanta. Allah ya ce ku bauta ma Allah, ka bauta ma Allah, ka kai haɗa shi da wani. Bone ya tabbata ga wanda ya yanke zumunta, bone ya tabbata ga wanda ya yanke zumunta. Ya ku ƴan uwa musulmi, zumunta tana laƙe da al'arshin Allah. Wai zumunta Bari ganin ta kana ganin kamar ba komai na ba, in ka ɓangara tsakanin ɗan uwanka ɗan uwanka kamar ba komai na ba. Tana riƙe zumunta a zashin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sada zumunta, ta ce duk wanda ya sadar da ni, ya Allah, Allah ka sadar da shi. Duk wanda ya yanke ni, ita zumuntar, ya Allah ka yanke shi. Ba da mutum sun karo wanga, ba da mutum sun karo wannan hadisi. Na'am, zumunta ga iyali akwai albarka, akwai arziki, har arziki in kana son ma ka samu arziki ga Allah subhanahu wataala, riƙe zumunta, ka bar tabbatun abin da aka yi ma, domin tana ƙara girma, tana cika waton zukata da ɗaukaka da muruba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ka son Allah shi ya mai arziki ne, to ya zan ka sadar da zumunta ya ƙe gam, ba arzikin ka faɗa ba, to ya don Allah ka gani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ce suna tambaya, suna suwa ki tambaya, suna tambaya ka, inji Allah ce ma annabi, ni za su ci suwa, ka ce masu abin da za a ci wa na alheri uwaye ga uwaye da kuma makusanta, inji Allah subhanahu wataala. Sadaka gare su da lada wadda an mai karɓaɓɓiya da jingarsu da tana ruɓin yawa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lokacin da waton an ka tambaye shi daga lokacin da an ka tambaye waton Zainab cisuwar da ta kai ma mijinta Abdullahi bin Mas'ud ga wata marainiya da aka gare ta, ta ce eh, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ce eh, tana da lada so biyu. Lada ta ɗaya ta kusantar ‘yan uwa ne, ashe ta cisuwa, lada ɗaya kenan, lada kusanta kenan. Lada ta biyu sadakar da ta yi ita ku matan, ga kusanta ga sadakar. Ko babu kusanta kabba mutum baka san mutum baka ce wani fi sabilillahi, kai ka san Allah ya baka da to bale akwai ni. Saboda haka wani ya to tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai wani wanda ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce menene ka kusantar da ka sa mutum shiga aljanna, menene ka ba ka nisantar da mutane daga wuta? Annabi ya ce ku bauta ma Allah, ka ku haɗa shi da wani, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, ku sadar da zumunta. Ya ku ƴan uwa musulmi, saurin mutum na saurin samun alheri da yamma Allah ɗa da sadar zumunta, kamar yadda mutum na saurin samun sharri da uquba da bala'i kamar yin zalunci da katsini da kace zumunta. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki, ya Allah ka ba mu ikon tsare zumunta don neman yadda ka Allah. Allah ka ba mu ikon tsare zumunta, ka gafarta mana, ka gafarta mana laifukanmu, ka gafarta mu uwayenmu don girman zatin ka mai tsarki. Ya Allah ka yi mu uwayenmu rahama, ka yi masu rahama, ka yi masu jinƙai. In ta mu tattawa, ya Allah ka karɓe mu da imani. Allah ka ba mu ikon hanƙurin daurewa ga addinin ga da ka ƙaddaro don son ka dan yadda ka muna ciki, ba don muna kowa ba. Ya Allah ka tabbatar da mu cikin addinin musulunci, ka ƙara tsare jihar mu da ƙasar mu gaba ɗaya daga sharrin azzalumai, ka biya mana buƙatocin mu don neman.